Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Mun aiko Nuhu zuwa ga mutanensa cewa ka je kai musu wa'azi su bi Allah tun kafin azaba mai raɗaɗi ta zo ta same su. Annabi Nuhu kuma mu ne shaida kamar da muka karanta a Qur'ani, ya zo yayi ya ce ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah, ni fa manzo ne daga Allah, Allah ya aiko ni, ani ibudullaha wa adiun, ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku yi min biyayya bisa umarnin Allah. Annabi Nuhu an kai matakin da gida-gida yake bi. Qala Nuhu rabbi innahum asawni, ya Ubangiji mutanen nan fa sun saba ba. Wattaba'u man lam yadhirhu maluhu wa waladuhu illa khasaran. Madadin su bi Allah sai suka bi wanda ƴaƴansa da dukiyarsa ba za su yi masa maganin komai a alkiyama ba sai hasara. Allah sun saba ba. Annabi Nuhu ya ce rabbi ya Ubangiji inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Allah dare da rana na yi wa'azi, sai dai falam yadhum du'a'i illa firaran, ina wa'azin ma kamar korensu nake yi, sai ƙara gudu suke. An ce a shekara 950 da yayi yana wa'azi, wata riwaya an ce mutum 80 suka yi imani da shi. Wannan ita ce riwaya mafi ƙololuwa kenan, mutum har 80. Malam a shekarar 950 mutum 80, amma riwaya mafi shuhura ma mutum 40 ne wanda suka yi imani da shi. Daga waɗanda ba su yi imani da annabi Nuhu ba har akwai ɗansa na cikinsa. Allah ya gaya mana irin mujadalar da suka yi. Annabi Nuhu ya kai ƙara ga Allah, ya Ubangiji waɗannan mutanen za su rinjaye ni, ba za su yi imani ba. Don Allah ya ce masa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, waɗanda suka riga suka yi imani shikenan, amma ba za a sake samun sabon mai imani. Annabi ya ce to me yi amfanin su? Duk a gama min da su ya Allah, la tazar alal ardi min al kafirin diyaran, duk wanda zai iya kafa gida a gama da shi, domin innaka in tazarhum yudillu ibadak, idan har ka bar su ɗan waɗanda suka yi imani ma za a gama da su a ɓad da su. Sannan su a karan kansu wala yalidu illa fajiran kafara, duk ƴaƴansu kafare ne. Fada rabbahu anni maghlubun fantasir, Allah ta fafatahana abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qadir. Ki aka ce to Nuhu ka je ka kele jirgin ruwa, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, ka kera jirgin ruwa. Idan ka gama kerawa ka shiga cikin jirgin ruwan da kai da iyalinka da duk waɗanda suka yi imani. An ce da shi da iyalinsa da duk masu imani da maka zo algata wani shi kenan duk suka shiga. Amma abin mamaki ɗansa na cikinsa ya ce wallahi ba zan shiga ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Annabi Nuhu ya bar kan kowa da tuna ya dawo kan ɗansa, yana ya buniyar kan ma'ana, ɗana ka zo ka shiga cikin jirgin ruwan nan, wala takun ma'al kafiri, kar ka zauna tare da kafirai. Yaro yayi dariya ya ji haba baba, ruwa na fitowa ta ƙasa, ruwa na saukowa ta sama, ka ce in shiga cikin wannan katakon. Ka san idan ruwa ya yawa yana gudu sai ya riƙa tara kumfa. To ruwa ya tara kumfa da ya hango tudun ƙofa ya ce sa'awin ila jabalin, ga can dutse na hango, zan je na hau kan dutsen na tsaya, ya asimu ne min alma, dutsen ne zai kare ni daga ruwa. Kaga nan ma ya faɗi, dutsen ne zai kare shi daga ruwan, ba Allah ba ke. Annabi Nuhu ya ce masa dana la asimal yawma min amrillahi, Yau ba wanda zai kare ka daga lamarin Allah illa man rahima, sai dai wanda Allah ya masa rahama. Ka shigo nan ya ce ba fa zan zo ba. Ana wannan hali yaro ya je ya hau kan dutse, Allah ya ce mai wahala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Dan annabi Nuhu na cikin su shi ma wato ya halaka. Uwar wannan yaron, matar annabi Nuhu, ita ma ta ƙi yadda da mijinta, ita ma ta shige cikin ruwa ta mutu. Kenan ashe dama mai wa'azi ya shirya rabuwa da kowa ma kawai, ba lallai ba ne sai kowa ya yi imani da kai. Annabi Muhammad, ka duba mutanen Farisa, Salman al-Farisi, daga Italy Suhaibu ibn Sinan Rumi, daga Ethiopia Bilal ibn Rabah al-Habashi da Ummu Aymana Barakatul Habashiyya. ‘Yan nesa nesa, ba ‘yan Makka ba, ba Larabawa ba, wani bakin fata, wani ba Farisi ɗan Iran, wani Bature ɗan Italiya, amma suka zo suka imani da Annabi Muhammadu. Shi ko Abu Lahab, wanda ke uwa ɗaya uba ɗaya da baban manzon Allah, shi kuma ya ƙi imanin, har ma yi mummunan magana ce tabballaka ya Muhammad, kai canka Muhammadu, dama saboda wannan abin ka tara mu alhaza jama'a tana. Allah ya ce tabbace da Abi Lahabin, Allah ya ce sai mun sa shi wuta da shi da matarsa. Da haka Annabi Nuhu yake cimma mutanensa, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku mun biyayya. Wannan wa'azi da nake maku fa Allah ne ya sa ni, wa ma as'alukum alaihi, ban tai ku bani wani abu akan wannan wa'azin min ajrin na lada ba. In ajriya, ba mai bani lada illa ala rabbil alamin, sai ga Allah ubangijin talikai. Shi nake neman ya bani lada ba ku ba. Dan haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku yi min biyayya. Karrarahu, ya maimaita wannan fattaqullaha wa adi'un ta'akidan, saboda ƙarfafa maganci. In ba haka ba, ai ga can irin ta a baya ce fattaqullaha wa adi'uni, ku ji tsoron Allah ku yi min biyayya. Sai ƙara maimaitawa, ku faji tsoron Allah ku yi min biyayya. Ya kamata duk wannan wa'azin da Annabi Nuhu yayi a ce jikinsu ya mutu, sun karɓi gaskiya. Amma me suka ce ne a ramma?
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
Ƙalu, sai suka ce, to yanzu Nuhu, mu da muke manyan gari, mu ne masu kuɗi, mu ne 'yan siyasa masu faɗa a ji, za mu dawo mu zauna tare da kai mai imani. Yanzu Nuhu, kai ma ka duba ɗai ka ga ya dace anu'minu laka, yanzu ya kamata a ce mun gaskanta ka, nusaddiqu, mu gaskanta ne kaulika ga wannan magana taka, alhali wattaba'aka al-arzaluna, kuma kaskantattun mutane su suke binka, talakawa ne suke binka ba. Mu muna manya ko mu zo a gama da talakawa mala a guri ɗaya. Haba Nuhu, kai ma ka duba mana. Wa fi qira'atin, a wata qira'a, wa atba'uka, jam'i ne na tabi', mana anu'minu laka, shin sai mai imani da kai, alhalin wa atba'uka arzaluna, mabiyanka duk talakawa ne kaskantattu. An gane ko? As-safala, kaskantattu, kalhaka, wasu ma fa masu saƙa ne. Mabiyan kan fa wani sana'ar saƙa yake, wani ɗinkin hula, ba duk saƙa ba ce? Wani fa saƙa yake, yana saƙa tufafi. To a matsayin akwai ba ganin da mai saƙa tufafi a guri guda? Haba, haba, haba Nuhu. To wannan ba iya Annabi Nuhu ba, ta faru ga manzon Allah. Annabi ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, manyan Makka suka turo, to Muhammadu, tunda mun ga ka dage, Mu yanzu matsayinmu na manya manya za mu yadda, amma ka kore wa'annan talakawan, mu dai a ce muna zaune ga mu ga su ne ba mu buƙata. Annabi ya ce a'a, ba zai yi ba. Sun ce a'a, to tunda wannan ba zai yi ba, kar ka kore su, amma ka sa mana rana rana. Akwai ranar da talakawa ne za su zo, mu ba za mu zo. Akwai ranar da kuma mu in muka yi, talaka ba zai zo. Mu dai ba ma so a gan mu tare ɗin ne. An gane ko? Mun fi son manya. To har wata ran an ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, to yana karatu, sai ga Abdullahi ibn Ummi Maktumin ya zo yana son yin musulunta. Shi ku Annabi yana magana da waɗannan manyan mutanen, yana sa ran za su yi imani, don lalle inda suka yi imanin, imaninsu zai jawo imanin da yawa. Ibn Ummi Maktum yana masa magana, Annabi bai juya waiwaye shi ba. Sai Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ya daura fuska ya juya, an ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo. Wa ma yudrika la'allahu yadhaka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, amma man istagana. Wa'annan manya manyan, wannan manya manyan wanda ka juya kansu, wannan duk mutanen banza ne. Ka dawo kan makaho talaka. Manzon Allah ya jiyo kan makaho talaka, ya bar manyan gari. To sifa ce ta masu imani. Lokacin da Abu Sufyana suka je su Rum, Italy, Herakla azimin Rum, ko kuma Heraclius da Turanci, shine sarkin Rum a wancan lokacin, sarkin Italy. Sai ya kira mutanen Makka, ya ce duk mutanen Makka su zo. Ya sa tafinta mai fassara tsakaninsu, ya ce a garin kuma ji labarin wani mutum wanda ya bayyana yana wai a zo a yi ibada ne ko menene a cikin kusuwa ya ‘yan uwansa wanda suka fi kusa da shi a nasaba ta jini. Abu Sufiyana sai ya daga hannu ya ce na fi kowa kusanci da shi. Sai aka kira shi, zo ka zauna nan. Sai Hirakla ya ce a gaya wa mutanensa za mu mar tambayoyi, duk inda kuka ji ya ba da amsa ba daidai ba, ku karyata min shi take. Suka ce tumun yadda. Daga tambayoyin da ya masa, sun ya ce masa, shi wannan mutumin da ya bayyana a cikinku, shin yaya nasabarsa take? Sai ce a mutum ne mai babban nasaba, domin shi ne awsatul arabi nasaban, nasabarsa ita ce nasaba matsakaiciya wacce ta fi ta kowa daraja. Ya ce to da me yake umartanku? Ya umarce mu bauta wa Allah shi kaɗai, sannan mu yi sallah, mu yi kaza, mu yi kaza, sannan ya ce mu sada zumunci. Ya ce haka ne. Duk sauran jama'a suna jifa, in yayi ƙarya za a ƙareta shi ne. Sun ya ce to shin a zaman da yake tare da ku, a tarihinsa da kuka ɗauka, mutum ne mai gaskiya, mai amana, ko aka sun haka? Ya ce tab, ai saboda gaskiya da amanarsa ma muka sa masa al'aminu, ai babu wanda ya kai shi aminci a cikinmu. Ya ce haka ne. To shin kun taɓa yin yaƙi da shi ne? Ya ce ƙwarai mun yi yaƙi da shi, tunda an yi Badar, an yi Uhudu. Yaya yaƙin da kuka yi ya kasance? Ya ce eh, wani lokaci ya samu nasara, wani lokaci mu samu nasara. Ka san a Badar mu muka samu nasara, a Uhudu kuma kafirai suka samu nasara. Sai ya ce to amma duk da wannan nasara da aka samu a kansa, mutanensa suna ja da baya su bar shi ne? Sai ce gaskiya ba sa ja da baya, sai dai su ƙaru. To shin su waye ma mabiyan nasa, manyan gari ne ko talakawa? Sai ce talakawa ne. Sai ya kaɗa kansa, ya ce to mutumin naku annabin Allah ne. Ka ce nasabarsa kyakkyawan nasaba ce, Allah baya turo annabi sai daga babban nasaba. Ka ce mai amana ne da gaskiya a cikinku, Allah baya turo annabi sai ya tace wanda ya fi kowa gaskiya da amana a zamaninsa. Ka ce kun yi yaƙi da shi, wataran ya samu nasara, wataran kun samu. Dama haka sunnar Allah take. In annabi ya je yaƙi zai iya cin nasara, za a iya cin nasara a kansa. Sannan ka ce mutanensa duk da an ci nasara a kansu ba sa raguwa sai ƙaruwa, to haka mabiyan annabawa suke, ba sa raguwa sai dai su ƙaru. Sannan na tambaye ka, na ce mabiyan nasa talaka manyan gari ne masu kuɗi ko talakawa? Ka ce talakawa ne. Ya ce ai tun tarihin duniya dama talakawa fahum atba'ul anbiya, su ne mabiya annabawa, ai ba manyan gari ba. Dama manyan gari ba sa bin talaka, ba sa bin annabi. To kaga kenan shi talaka da wannan ai wata shaida ce kyakkyawa. Mai ba da wannan shaidan fa kafiri ne, bin ba musulmi ba ne, amma yana cewa dama annabawa talakawa ne suke bin su. To malam, ka je duk guraren tafsiri ka gani su waye mahalarta tafsiri, talakawa ne. Akwai wanda idan ya ga dama ba zai ƙara fita daga gida ba har Ramadan ya ƙare, kuma zai ci mai kyau, ya sha mai kyau, da nama da kwai da komi, yana da komi, amma ba zai iya zuwa ya awa ɗaya gurin tafsiri ba. Kai kuma da watakila in baka je leburancin yau ba, babu abinci a gidan, amma a hakan kayan ki awa ɗaya ko biyu ka da gurin karatu. To ku ne mabiya annabawa, ko ba a gane ba? Don haka sai annabi Nuhu mutanen suka ce wa atba'ukal arzaluna, ko fa mabiyanka baga su kaskantattun mutane ne. Don haka idan dai kana buƙata to ba komai za mu iya yadda, amma sai ka kori, an gane ku? Sai ka kori wa'annan mutanen. Annabi Nuhu ya ce a'a, ni ba zan kore su ba, ba zan kore su ba. Sannan dan kun ce mabiyana ƙananan mutane ne kaskantattu, ya ce ni ba zan kore su ba, kuma ina tare da kaskantattun mutane. Wa ma ilmi bima kanu ya'malun, ni ban san wani ilmi bima kanu ya'malun game da abin da suke aikatawa ba. Cewa ka kun ce wai wasu ma a cikin su wai masu saka ne, wasu a cikin su kun ce wai masu faskare ne ko wani abu. To sai me? Abin da suke aikatawa bai dame ni ba. Sana'a ce wannan, sana'a ce. Don mutum ya zama mai tonar rijiya, mutum ya zama mai faskare, mutum ya zama mai barema, mutum ya zama mai gadi, amma yana bin Allah, to ya fi alhajin da ake gadin amma baya bin Allah. Shi alhajin da yake gida yana kwancan, mai gadinsa ya fi shi a gurin Allah. Amma saboda duniya, shi wannan babba mai darajan sai aka mada shi mai gadi, ya zama yana gadin mutumin banza. Duniya kenan malam. Don haka in hisabuhum, ba wani hisabinsu akan wani illa ala rabbi, sai dai akan Allah. An gane ku? Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabuhum. Makomar su gare mu take, kuma hisabin su a gare mu yake. Ba ruwanka da hisabin wani, baka da wuta, baka da aljanna. To in kaga mutum na yin sabo, a'ala abin da zaka iya ka yi masa nasiha in kana da damar yin nasiha. In baka da damar yin nasiha, sai ka yi masa addu'a a ɓoye. Ya Allah, bawanka wane da na ga yana aikata kaza, Allah ka yaye masa, Allah ka yaye masa. To wannan addu'ar da ka san muhimmancinta, da ka dawo kana yi masa addu'a. Duk sanda kai addu'a wa wani dan uwanka saboda yana aikata wani abu a ɓoye bai san kayi addu'ar ba, to Allah ya biya. A ɓoye bai san kayi addu'ar ba, kafin Allah ya amsa masa addu'ar sai an fara baka irin ta tukunna kai. An gane? Kafin shi a amsa addu'ar taka a yi masa abin da kashe a yi masa, kai tukunna sai an amsa an fara yi maka a kai. An ce ka san lokacin shan ruwa an ce ba a juyar da addu'a, duk abin da ka roƙa za a amsa, in ji manzon Allah. To wani bawan Allah ya je shan ruwan Ramadan a gidansa, da ya daga ruwa ya sha kurɓa ɗaya, sai ya ce ya Allah, ka san abokina wane, matarsa ɗaya ce, Allah ka ƙara masa mata, ka hore masa yadda zai ƙali cikin sauƙi, ya Allah.
Kafin ya gama addu'a sai ya ji muciya kuf, an buge ruwan daga bakinsa. Ta ce karka ɗauke ni jahila man, ka ɗauka ban san wannan hadisin manzon Allah ba ne? Annabi ya ce in kai wa ɗan uwanka addu'a baya nan sai Allah ya fara baka abin da ka roƙa mar ɗin. Wato a takeice dai so kake kai sai ka fara samu ka ƙara. To na san hadisin. To ita ma dama tana ɗan zuwa islamiyyar ta ga hadisin kuma ta ga to wannan ka zai mata riga malam masallaci. Sai Allah ya ce
وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين.
Annabi Nuhu ya ce wa ma ana bi taridil mu'minin in hisabuhum illa ala rabbi law tash'uruna, inda kun san haka, inda kun san hakan to ma ibtumuhum, da ba ku aibanta su da sana'o'insu ko talaucinsu ba. Sanan da kuke cewa to in kore su, ku sani wa ma ana bi taridil ladina amanu, ni ba zan iya koran waɗanda suka yi bi taridil mu'minin, ba zan iya koran masu imani ba, domin in ana illa nazirun mubin, ni ba kowa ba ne illa mai gargaɗi a bayyane. Kuma waɗanda aka ce ne musu gargaɗi har akwai waɗannan talakawa. An gane ko? Idan na kore su to ya zan yi da Allah? Sai Allah ya ce
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Qala
قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Qalu sai suka ce to ya Nuhu, ya kai Nuhu, don haka abinda muke gani tunda mun ce maka ga zaɓi ka kori talakawa kaƙi, to wa'azin ma gaba ɗaya mun sa doka ka daina. La illam tantahi, wallahi in baka hannu ka daina wa'azi ba ya Nuhu, amma taqulu lana, ka daina faɗan abin da kake faɗa ba, la takunanna, sai ka zan minal marjumina, waɗanda za mu jefi bil hijara, za mu ɗebi duwatsu mai maka ruwan duwatsu sai ka mutu, aw bi shatmi, koko za mu tsitsine maka. Don haka ka kiyaye kanka. Qala Nuhu, sai annabi Nuhu ya ce rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi kazzabuni, kaga dai ga mutane na sun ƙaryata ni, don haka faftah baini wa bainahum fathan, Allah ka wato ka rarrabe tsakaninmu da su, ka yi hukunci tsakaninmu da su. Faftah baini wa bainahum fathan yana nufin fahkum baini wa bainahum hukman, Allah ka yi hukunci tsakanin ni da su, amma idan ka tashi hukuncin wa najjini, ka tserar da ni wa mamma iya da duk wanda ke tare da ni minar mu'mini da cikin masu imani, Allah ka tserar da mu. Qala ta'ala, sai Allah ya ce
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa'anjainahu, sai muka tserar da annabi Nuhu wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi, fil fulkil mashhun, cikin wannan jirgin ruwa da yake cikakke, al mamlu'u minan nasi, wanda yake cike da mutane, wal hayawani, da dabbobi, wa tsairi, da tsuntsaye. Abinda aka yi, Allah madaukake ya ce masa wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina wala tukhadibni fil ladzina zalamu, kar ka mun magana game da azzalimai dan zan gama da su, domin innahum mughraquna. Annabi Nuhu ya je wa yasna'ul fulk, yana kera jirgin ruwa, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min, dukkan lokacin da manyan mutane suka zo wucewa suka ga yana kera jirgin ruwa sai a koma dariya, a'a Nuhu kuma wa'azin baya ci ne yanzu, yanzu wa'azin baya ci ne, an dawo kafinta. Ƙala, sai annabi Nuhu ya ce in taskharu minna, idan kuna yi mana izgilanci ne, kuna yi mana ba'a saboda wannan abin da Allah ya samu, babu komai, fa inna naskharu minkum, mu ma za mu muku dariya wata rana.
Kama taskharuna, kamar da kuke yi mana. Yake nan annabi Nuhu ya gama. Allah ya ce akwai alamar da zaka gane cewa al'amari ya zo. Idan al'amari ya zo fa, to babu makawa. Shine in ka je ka ga mai masa tana tuyan masa, sai ka ga ai ƙasa wuta ce a ƙasa, sai kuma tandan masa a sama. Cikin tandan nan komai ake zubawa, me ya kawo ruwa? Ana zuba ruwa a gurin. To kawai sai ka ga ruwa ya fito daga tandan masa, ka san kuma gurin ba ruwa, daga wuta ne sai mai. Kaga ruwa ya fito, a to al'amari ya ɓaci. Kuma bai kashe wutan ba. Ai aya ce, ai so ake a nuna masa aya. Don haka fahamil fiha min kulli zawjayn ithnayn, ko min kullin zawjayn ithnayn. Da kaga wannan, to kowane abu ka ɗebi kala biyu. Iya mutanen da suka yi imani duka ka ɗora su, iyalanka ka ɗora su. Sauran dabbobi a ɗau maciji da macijiya, akwai damisa da damisanya, a ɗau zaki da zakanya, akwai raƙumi, kowane irin abu a ɗau kala biyu. Allahu akbar. Ina ma da annabi Nuhu ya baro maciji da kunama bai ɗauko su ba. Eh, da ya baro su tana ganda ko ba haka ba ne ne. Amma da yake Allah ya ce masa min kullin, kowane irin abu ka ɗauko zauje ne sunaini, ka ɗauko namiji ɗaya mace ɗaya, sauran ka bar su. Ana nan annabi Nuhu su yi zo sayan masa. Abin fa ya wuce lokacin da ya yi wancan jirgin, an ce bayan da ya gama tukuna sai suka je suka cika da kashi. Kawai gurin sai zama gurin kashinsu kawai, a zama gidan oronsi. Kowa sai kashi yake, suka cika da kashi. Allah ce bar su, za su wanke maka da kansu. Sai Allah ya jefe su da cutar ƙazuwa. Ƙazuwa. To wani ya je wucewa daga gurin inda jirgin yake, an nemi magani an rasa fa, babba da yaji, babba da yaro, kowa sosa kurajen ƙazuwa yake yi. Malam ɗaya kawai wani ya je wucewa a gurin sai ya tuntube, sai ya fada cikin kashi. Ai da ya fito da ya wanke, sai ga gurin ya fita, ga kashi ya fita, kuma kuraje su ma sun fita. A'a, abin ya zama alakata a shafa. Ai da ya ga haka sai ya koma gida da kunne, ya ɗebo iyalansa, ya ce ku zo. Bai magana da kowa ba. Aka zo aka shafa, ya ga iyalansa sun fita tas. Ya kawo abokansa, iya na jikinsa suka gama. Sai je ya gaya wa manyan gari, to fa gashi gashi kun ga jikina tas, eh to na samu magani. Ina ka samu maganin? Wallahi jirgin Nuhun nan dai kaza kaza kaza. Sarki ya sa tukuna a tura jami'an tsaro a kewaye jirgin. Aka sa labule, sarki shi ma je toshe hancin sai nutso tukuna. Yayi nutso, sarki ya fito yayi wanka, ya ga koma tas. Sannan kuma sai aka sa haraji, sai ka biya. Na sarki, na sarki, wai Nuhu ma ya sai je gurin na sarki ne ma da ya zama source of income. Sai kai kaje kai kashin lokacin da kaje kayi a kyauta, amma yanzu kuma da kuɗi. To ana shiga a yi wanka, ana shiga a yi wanka, sai sarki ya fahimci wani abu. Idan mutum ya shiga yi wankan yana ɓata kashi da yawa. Sai aka koma kullawa. Aka koma kullawa, za a ɗan kulla ma kaɗan, sai ka je ka ƙara ruwa. Wato malam, shi Allah in yi lamarinsa, ko yaya Allah ya daidai ne. Wato bayan kashi ya ƙare a cikin jirgin nan, sai da ya koma kuma jikin jirgin ma ana kankare jiki, ɗan ana ɗan kankarewa da abu haka, ɗan jika-jikan ma an ka samu ka je ka ƙara ruwa yana yi. Jirgi ya dawo tas. Bayan jirgi ya gama wankuwa, Annabi Nuhu ya je sayan masa, kawai ya miƙa kuɗi sai ga ruwa ɓul daga tuddan masa, ya ce to magana ta ƙare kuma. Ina zuwa ya fara halumu ilayya ibadallah, halumu ilayya ibadallah, bayan Allah ku taho nan ku hau ga jirgin ruwa, irkabu ma iya ya ibadallah, ku zo ku hau ga abin hawa nan. Wani na gudu ya ce tau lalle Nuhu ba hankali, ruwa daga sama ruwa daga ƙasa, wai mu hau wannan abin ba gurin ɓuya fa sai nan. Suka ce eh to ka hau ka ɓuya kai. Kowa ya ƙi. Ka duba har ɗansa na cikinsa shi ma ya halaka. Bayan ɗan ya halaka, Allah ce wakila ya ardu bil'i ma'aki wa ya sama'u qalqi wa ghidal ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wakila buda lil qawmi zalimi. Aka ce sama ke ki daina zubo da ruwa, an gane ko? Sama ki daina zubo da ruwa, ƙasa kuma duk ruwan da ya zubo daga sama a bar shi a nan ban ƙasa, amma ke ƙasa duk ruwan da ya fito daga cikin ƙasa to ki haɗe kayanki. In daga cikin ƙasa ya fito ki haɗe, wanda ya zubo daga sama kuma ki bar shi ko ɗaya kar ki haɗiya. Haka duk ruwan da ya fito daga ƙasa, ƙasa ta haɗe kayanta, amma na sama wanda ya zubo ɗin nan Allah sai ya bar shi, shine koguna da muke da su a yau da tekuna. Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean, Arctic Ocean, Red Sea, Mediterranean Sea, Black Sea, dukkansu wannan ruwan dufanan da aka saukar daga sama ne. Kuma ruwan dufana fa malam har nan yazo. Har nan fa, karka tsammanin wai a wani gari aka yi, dan Annabi Nuhu an turo shi duk duniya ne. To wannan ma kuma cikin duniya ne, to har nan aka yi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala gaba ɗayan mu yace zurriyata man hamalna ma'a Nuhin ne. Mu duka mu zuriyar waɗanda aka ɗiba tare da Nuhu ne. Duk wanda bai shiga jirgin nan tare da Nuhu ba ya halaka, babu shi. Akwai labarin wani bawan Allah da ake bayarwa wa shi Uwaja ibn Anak. Labarin Uwaja ƙarya ce. Wai an ce Uwaja shi ya shiga jirgin ruwan yace kai ba zai shiga ba. Dama wani ƙaton mutum ne. An ce har aka gama ruwan wai bai wuce gurin alwalansa ba, bai wuce idan sawu ba. An ce kuma shi wai ya ɗauki matarsa ya ɗaura ta a kafaɗa, haka zai sa hannunsa cikin ruwan ya ɗauko kifi sai ya miƙa wa rana, rana ta gasa kifin sai ya ba matarsa da shi. Sannan shi wannan wajen an ce wai lokacin da ya mutu wai kawai sai dai kowane gari su binne iya na gurinsu. Wai kowane gari kawai su binne iya na gurinsu. Misali kamar nan Fariskun sai a gangame mu binne iya abin da ya zo gurinmu nan. Can iya ɓangaren ma sai mu yi zuwa kamar wajen hawan marka kaɗan, kuma 'yan mamaɗo sai su ɗan abin nan su tura wani adaya. Kinan adaya su ma in sun yi zuwa garin Bingel. Haka dai abin har zuwa inda ya ƙare. Wannan ba gaskiya ba ne ba. To in mutum ya zama ƙato irin wannan, uwarsa da ubansa ma ƙati ne. Baya yiwa a ce shi kadai Allah ya yi shi haka na iyayensa. Don haka wannan labari ba gaskiya ba ne, don Allah ya ce duk wanda bai shiga jirgin ruwan nan ba ya halaka. To kowaye shi bai shiga ba sunansa halakake. Allah ba zai karya wani mai labari ya gaskiya ba. Allah mun gode maka. Don haka Annabi Nuhu ya ce Allah ka tsira da ni da waɗanda suke imani tare da ni. Allah ta thumma aghraqna, ka karanta? Na.
ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Wa inna rabbaka
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shikenan da Annabi Nuhu ya wannan addu'a, thumma aghraqna, sannan muka halakar da ba'du bayan tsirar da su, ay ba'da inja'ihim, bayan mun tsirar da su muka halakar da albaqina min qaumihi, sauran waɗanda suka ragu na mutanansa gaba ɗaya kuma muka halakar da su. Allah ce inna fi zalika, cikin wannan Hallakar da mutanen annabi Nuhu da muka yi tare da ɗansa, tare da matarsa, la'ayatin, akwai aya. Sai dai wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawa yawan mutane ba su kasance suna masu imani da Allah ba. Ka duba annabin Allah, an ce annabi, ai ka san an je makura ko? To ɗansa na cikinsa yana jahannama saboda bai bi shi ba. Kai sai ka zama ɗan malami, ɗan shehi, sai ka kama doro kana tungawo, haba zai mu da ɗan shehuwa ne, shehuwa ne ya kai Shehu annabi Nuhu. To ga ɗan annabi Nuhu na cikinsa yana wuta. Ana gama komai, annabi Nuhu ya ɗaga hannu ce, rabbi innabni min ahli, ya Allah, ɗana fa na cikin iyali na fa, ɗana fa, wa inna wa'adaka alhaqu, Allah alƙawarinka kuma gaskiya ne, wa anta hakamul hakimin, Allah kai ne kyakkyawan masu iya hukunci, kai ne kace zaka tsayar da iyalai na gaba ɗaya. To Allah, wannan shi ma fa ɗana ne, ɗan annabi Nuhu ne, shi ya auri matar, shi ya raɗa masa suna. Amma ka ji kai tsaye Allah sai ce in ɗaho laisa min ahalika, wannan yaro ba ɗanka ba ne, ɗansa na cikinsa fa. Amma kai tsaye Allah ya ce masa innahu laysa min ahalika, wannan baya cin 'ya'yanka, domin innahu amalun ghairu salih. Tambaya ta akan cewa me yasa na halakar da shi ko in tsayar maka da shi ma aiki ne mara kyau. Tambayar da kake yi ma aiki ne mara kyau. Ko kuma a wata kira'a innahu amila ghaira salihin, yaron naka yayi aiki ba mai kyau ba, don haka mun sa doka baya cin ƴaƴanka, don haka muka halakar da shi. To a shi ɗanka na cikin ka ma a lahira zai iya tashi ba ɗanka ba. To kai ma babanka zai iya tashi ba babanka ba in dai baka bi hanyarsa ba. Lallai da gaske ne an ce bayan annabawa da manzanni, muminai, waliyai, malamai duk suna yin ceto. Allah zai ba su wannan in sun kai mataki. Amma kada ka miƙe kafa ka shantake tun da ni dan malami ne, kuma an ce malami na Allah zai yi ceto wa mutum 70 a iyalansa. Ya ce ai duk inda aka koɗa aka je aka dawo a 70 nan dole ina ciki. Tun da gaba ɗaya mutanen gidanmu ma mu 17 ne. To kaga ko 20 ba mu kai ba, in aka je aka dawo dai dole ina ciki. To dan uwa kar ka yadda da wannan. Wani malami ce la'amruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikalan 'ala an-nasabi faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin wa qad wada'a ash-shirku an-nasiba Aba Lahabi. Na rantse da Allah mutum ba komai ba ne sai dai dan addinin sa kawai. Karka yadda ka bar aikin tsoron Allah ittikalan 'ala an-nasabi, saboda dogara da nasaba. Ai ni dan malam, ni dan kaza. Karka damu da dan dan, kai ka zama ka zama ba dan dan ba. Faqad rafa al-islamu Salman Farisin, musulunci ya daga darajar Salman al-Farisi, mutumin Iran, ba balarabe ba ne. Amma annabi ya ce daga yau mun sa shi cikin Ahlul Bait. Ba ma wai cikin musulmi ga magari ba, yana cikin ahlul baitin manzon Allah. Salmanu minna Ahlul Baiti, inji manzon Allah. Daga yau Salmanu yana cikin Ahlul Baiti, wanda ba balarabe ba. Amma ga balaraben kuma dan uwan annabi, baffan annabi, wa qad wada'a shirkun nasiba Aba Lahabi. Shirka ta kaskantar da dan uwan annabi Abu Lahab. Shehu Ibrahim ya kawo labarin wani bawan Allah. Wani bawan Allah ne, shi malami ne, shehi ne. A duba Tabsiratul Anami. Ina wani shehi ne, babban malami, waliyi, yana da almajirai. To cikin 'ya'yansa sai ɗaya ɗan ya zama kawai wani shawaraki. Shine wancan tsiyar, shine wancan tsiyar, shine wancan tsiyar. Shine kuma ya kamata ya gaji malam. Kuma shi jikan manzon Allah ne, shi malamin. Kaga 'ya'yansa ma jikanin annabi ne. Sai ga wani bawan Allah cikin almajiran malam kuma.
Shi babansa ɗan giya ne, ɗan caci ne, ɗan kaza, ɗan kaza. Babansa mutumin banza ne. Amma shi kuma sai ya dage da karatu, yana tare da malam, ya zama babban ɗalibin makarantar gaba ɗaya. To ke malam ya rasu, ba wanda zai iya zama kujerar malam ya ba da karatu irin yadda malam ke yi a cikin 'ya'yansa. Sai aka ɗauko wancan almajirin nasa aka ce kai ne magajin malam. Wata rana kaga duk girman da ake baiwa malam yanzu a fara ba almajirin ne. To almajirin na tafiya da ɗalibansa, shi ma a bayansa ana girmama shi. Sai suka haɗu da shi wancan asalin ɗan malam. Ana zuwa ɗan malam kawai sai ya damƙo shi ya ci kuma rigarsa, ya ce kai ɗan fashi ne, kuma kai mutum banza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, baban kama abin da ɗan giya ne, kuma ka zo ka ƙwace min matsayina, wannan matsayin fadawa ne na gado. Sai da ya gama sai ya ce wallahi duk abin da ka faɗa gaskiya ne, da gaske ne babana mutumin banza ne, ɗan giya ne, ɗan caca ne, ɗan duka gaskiya ne, kuma da gaske ne cewa wannan matsayin naka ne na ɓaci, babanka mutumin kirki ne, kaza kaza kaza. Ya ce amma abin da ya faru, ni da na taso na ga aikin babana mara kyau ne, sai na ga bana so, sai na ga aikin babanka mai kyau ne, sai na kwaikwayi irin aikin babanka. To kai da ka taso ka ga aikin babanka, sai ka ga ba ka san irin na baban naka, sai ka ga irin na babana kake so. To kai ma sai ka kwaikwayi babana. Shine da aka zo a matsayi din ma sai aka yi musanyi, ni aka bani matsayin babanka, kai aka baka matsayin babana. Abin ai kakara aka yi. Naka ba fashi ba ne, kakara aka yi. Kuma yanzu lokaci bai kure ba, za ka iya gyarawa. In ka gyara wannan gurin kowa san na babanka ne, zan sauka daga kujerar na baka. To kaga babu maganan wani ne baba ne ba ne dan shehi. Idan shehi ya bar duniya ya bar kuɗi cikin masallacin nan, ai za a raba gado ku. Iliminsa kuma arma ya ake raba gadon ilimi, sai wanda yi shi ba a raba gado. To kenan wato wanda ya je koyo shine mai ilimi. Ba shi to a wannan awara masa daga UCA sama, wannan a kawo masa zuwa lantana, wannan in ya so a bashi daga kala ya kasa gaba ɗaya, saboda bayin haka. An gane ko? To Allah ya ganar da mu. Sai Allah ya ce wannan akwai aya wadda za ta ba da darasi sosai ga duk wani mai imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka shine al-azizu, shine mabuwayi, ar-rahim kuma shine mai rahama. Akwai lokaci kuwa? To ina jin kaman tunda mun zo gaba da ta kamata mu tsaya, a labarin Annabi Nuhu ya tsaya kafin mu shiga labarin Annabi Yahudu. To kaga sai mu tsaya alabashi ko akwai wasu maganganu ba mu sani ba. To abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi Allah ya yafe mana. Bukatunmu na alheri Allah ya biya mana, kusakuranmu Allah ya yafe mana. Masu taimaka ma wannan karatu ta hanyar zuwa a can wurara a halatto gurin karatun, a daunoyin karatun kamar man janareto da abubuwa duka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Wanda suke tsayawa su bar harkokinsu da komi su zo su saurari karatu, su ma Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka fahimtar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.